الرحيم. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da azumi yau. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wannan al'umma wanda Allah ba ta alfarma, ba ta girma da albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda dai muka faɗa, idan mutum Allah jinkirta mishi a rayuwan shi, ya balaga har ya kai shekara 40, ya kai 60, to ya gode wa Allah. Ya kamata ya tuna ya tuba, kar ya ci gaba cikin ɗimuwa da kuma gafala da kuma aikata abin da bai kamace shi ba. Allah Ubangiji yana bayyana mana cewa mu'amalarmu da shi babu wasa a cikinta. Duk abin da muke cikin shi na alheri ne ko na sharri, Allah na sane da shi. Abin da ma ya shiga zukatanmu tukuna bai fito waje ba, Allah ya sani. Allah shi ne inna Allah alimu ghaibi samawati wal ard. Shi ne masanin abin da ya ɓuya cikin sammai bakwai da kuma ƙasashe gabaki ɗayansu, su ma bakwai ne. Innahu alimun bi zati sudur. Lalle Allah Ubangiji masani ne ga abin da ya ɓuya cikin kiraje. Duk abin da ya ɓuya cikin zuciyarka da kake zato mutane ba su sani ba, kake zato ba wanda ya sani, to Allah ya sani. Duk abin domin ai abin da yake shiga zuciyar halittansa shi ya halicce shi kuma ya faɗa cikin zuciyarka. Saboda haka ya san duk abin da ya shiga ranka, ba wani abu ne wanda ke zai zama bako gare shi ba. Huwa allazi ja'alakum, bismillah.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
Allah shi ne sanya ku khalifofi daga sauran halittu ga baki ɗaya a duniya. Allah Ubangiji ya sanya babanku Adam khalifa, ko kuma kun gaji wannan khilafa daga babanku Adam alaihi salam. Kowane mutum da kwai ɓangaren aikin da Allah ya ɗora masa ya lafta masa. Ya kwai maida ka manomi, to ana son ka kai gaskiya cikin wannan noma. Ya maida ka kai wato ɗan kasuwa ne, to cikin cinikayya, cikin saye da sayarwa naka, ka yi gaskiya, ka yi adalci. Ya maida ka malami, cikin karatunka da wa'azinka da duk abin da kake faɗa, ka yi adalci. Ya maida ka alkali, cikin kotunka, cikin mu'amalarka da mutane wajen shaidu da sauransu, ka yi adalci. Ya maida ka sarki, cikin sarautarsa ka yi adalci. Mun zo wannan zamani na siyasa, duk inda kake, kana state ne, kana federal ne, inda Allah ya tsaida ka, kana cikin wato abin nan majalisa na state ko kuma majalisa na federation, tsara shari'u da sauransu, duk kana cikin senate, kana cikin wato executive din na gwamnati, ko ina kake, to ka yi adalci, ka san Allah Ubangiji yana tare da kai. Kuma kai khalifa ne aka naɗa ka don ka yi adalci, ka yi gaskiya. Wato ma'ana dai ka tuna da mutane kafin ka tuna da kanka, ba wai ka tuna da kanka ka manta da mutane ba, to Allah zai kama ka. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah shine sanya ku khalifofi a ƙasa. Kuma duk ni'imar da ka gani a duniyar nan, Allah ya kawo maka kai dan adam ne. In kai baka samu ba, wani ka ya samu daga cikin 'ya'yan Adam. Duk wani abu ana saukar muku da ruwa, ana tsirar muku da wato gonaki da abubuwa, kuna samun wato abin nan har arziki da yake wata ƙasa daban ta hanyar jiragen sama, jiragen ruwa, jiragen ƙasa, motoci, menene, abin da babu shi a garin ku sai ka gan shi an kawo a garin ka. Duk wannan wa ya shirya? Ubangiji ne ya shirya, ba wani ba ne. Lokacin da za ka yi noma, kai kana zato duk wannan abin da ka nome kai ne kadai za ka yi amfani da shi. To eh, haka ne, amma mutum nawa ne wanda zai rayu a cikin wannan noman da ka yi? Tsutsotsi ma na ƙasa, ƙwaro da sauransu, waɗanda za su yi amfani da abin da ka nome ɗin nan nawa ne? Allah kada ya san iyaka. Tsuntsaye suna amfani da abin da ka nome, balle mutane talakawa, fakirai, In ka sayar wannan gero ko kuma dawa a kasuwa ma, waɗanda sun saya kansu kana da lada a cikin abin da ka sayar musu, in dai ka yi abun fi sabilillahi kuma ka gane hikimar Allah a ciki ba. In an yi sadaka da wannan abu kuma ladar yana nan ana ninninka shi gare ka. Ma'ana dai kai khalifa a nan, wato kana wakiltar Ubangiji. Saboda haka duk abin da za a yi kai ne za ka yi amfani da shi. Kaga halittu sauran duwatsu ne, ƙasa ne, itatuwa da ciyayi ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, kifaye ne, duk waɗannan har sun za ka gani sun samu ni'ima irin naka taka? Babu. Kai ne abin tambaya, kai ne sarkin wannan ƙasa da muke cikinta. Sai mala'ikun da suna tare da kai da aljannu. Aljannu darajarsu ba ta kai naka ba, saboda su Allah ya jarraba su, ya ba su wannan khilafa, suka yi barna, Allah ya kore su. Mala'iku ko ma'aikatansa ne, dama Allah bai ba su zaɓi kan komai ba. Aikinka alheri, wato suna bauta mishi, kana suna maka hidima. Mutum ɗaya cikin muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da mala'iku 10 kullum suna tare da shi. Idan ka yi bacci akwai ƙwaro, wani wani su shiga a cikin kunninka su hana ka bacci, ko su shiga hancinka su hana. Allah ya sanya waɗannan mala'iku suna tsare ka, suna kare ka daga irin waɗannan abubuwa. Duk wani abu da zai same ka kana bacci, Allah zai kare ka daga gare shi. In ka tashi kuma waɗannan mala'iku suna gabanka, bayanka, ta gefenka nan, ta gefenka nan, suna tare. Sai dai waɗanda kuma ya sa suna kiyaye maka abin da kake yi. Wannan kuma ai shi ne ana so su rubuta abin da kana faɗa, su tsare abin da kana faɗa. Wannan daidai ne, yana da kyau wato su rubuta abin da kai kana faɗa, su tara shi gobe a gabatar maka, don ka tabbatar cewa ba zalunce ka ba. Duk abin da aka yi maka na ukuba gobe a lahira ko na sakamako, to gashi tushen shi, ga asalin shi.
فمن كفر فعليه كفره.
To wanda ya kafirce, to sakamakon kafircin shi a kan shi zai koma.
ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
Kafircin kafirai wanda yana miƙe tare da shekarun da aka ba su da jinkirtawa da ake musu a duniya baya ƙara musu a wurin Allah sai tsananin ƙiyayya, wato tsananin fushi na Allah da kuma ƙiyayyarsa, ƙinsa da azabarsa.
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Kuma yawan zaman su a duniya, wato jinkirta da ake musu ma baya ƙara musu komai sai dai wato hasara, sai dai wato rashin abu ko kuma taɓewa.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني.
Ku gaya min, qul ara'aytum, ku gaya mini, shuraka'akum alladhina tad'una min dunillahi, wayannan wato gumakan da kuke musu ibada tare da Allah ɗin nan, ku nuna mini, aruni ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta daga cikin ƙasa? Ai ba su da halitta cikin ƙasa, duk halitta na Allah ne. Allah ya halicci komai da komai.
أم لهم شرك في السماوات.
Ko suna da tarayya ko partnership da Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da sammai sun kunsa? Babu, ba su da wannan.
أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه.
Ko mun ba su wata hujja ne, mun saukar musu da wani littafin da ya halatta musu bauta ma gunki, su wato sun tsaya akan wannan hujja ko bayanin da aka yi musu cikin wannan littafi, shine abin da ya hana su bauta Allah, ya hana musu tauhidi. Wannan littafin da aka saukar musu ne. To yaushe aka saukar musu wannan littafi?
بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
A'a, ai babu abin, ba littafin da aka saukar musu. Kafirai dai suna bin zancen sashen sashen su yana bin zancen dan uwansa da yake faɗa. To abin da suke alkawari da shiga ƴan uwansu cewa ƙarshen su za ta zama, makoman su zai zama mai kyau, za su koma cikin nima da sauransu, bai kasance komai ba illa gurura, sai dai yaudara da rudewa, ba wani gaskiya a ciki.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا.
Inna Allah yumsiku samawati wal arda, sani Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai riƙe sammai da ƙasa daga faɗuwa ko kuma rushewa.
Don kada su gushe, wato shine mai riƙe su yadda suke suna riƙe da abin da yake cikinsu, ba za su gushe ba.
ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده.
Wala in zalata, idan kuma sun kau daga inda suke, to wane ne zai kama su banda Allah? Wane ne mai tsare su, mai riƙe su banda Allah? Babu.
إنه كان حليما غفورا.
Shi fa mai yawan haƙuri ne ga bayinsa kuma mai yawan gafara ga bayin shi idan sun yi laifuffuka.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
To ya zo cikin hadisi Abu Hurairata radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wata hikaya cewa Sayyidina Musa alaihi salam ya tsaya kan mimbari yana wa'azi, wato cikin wa'azin sai ya shiga ran shi wani tunani, sai Sayyidina Musa ya nuna cewa shin Allah yana bacci ko baya bacci? Wannan tunani ya shiga ran shi, shi Sayyidina Musa alaihi salam. Fa arsala Allahu ilaihi malakan, sai Allah ya aiko masa da mala'ika. Fa arraqahu thalathan, mala'ikan nan ya hana shi bacci kwana uku. Sayyidina Musa bai yi bacci ba kwana uku, bacci ya dame shi. Wa atahu qaruratayn, to bayan kwana uku din ya bashi kwalabe guda biyu, kowace kwalba an cika ta wato da abin nan ya cika ta da ruwa ya bashi. Kuma ya ce masa Allah ya ce maka ka riƙe waɗannan kwalabe fa kar su faɗi, ka dinga zama kana riƙe da su sai lokacin da ya yi maka magana. فأرسل الله فأرقه ثلاثا وأعطاه قارورتين في كل يد قارورة، كون جيفي قارورة واتو كلبة، وأمره أن يحتفظ بهما. قال فجعل ينام وتكاد يداه تلتقيان، yana bacci yana har kusan hannayen shi su haɗa, wato su haɗu wannan kwalabe su kaɗa juna, sai ya farka yana wannan, yana cikin wannan shi sai na Musa alaihi salam sama ya sai fa yahmisu ihdahuma an al-ukhra hatta nama nawmatan fastakkat yadahu fatakassarat al-qaruratani, har yayi bacci ya faɗi ma bai sani ba lokacin da kwalba ɗaya kwalban ya buga ɗayan sun fashe, ma shi ba shi da labari ya ci gaba da baccinsa. Daga baya Allah fatakassara wa qala daraba Allah lahu mathalan, Allah ya buga masa misali. To da Allah yana bacci ai da duniyar nan bata zauna haka ba, ai sai wani abu ya zo, to duk da sai mu hausa ne zama babu. To amma Allah Ubangiji baya bacci, saboda haka wato a san bambanci tsakanin Ubangiji da inna Allah la yanam, inna Allah law kana yanam lam tastamsik as-sama wal ard. Da ƙasa da sama da ƙasai da sammai duka da ba su tabbata ba. Shi Musa ya yi tunani ne a kan mimbari, sai Allah ya bashi amsa da wannan mala'ikar da zai nuna masa yadda shi Allah baya bacci. Kuma can Ubangiji ya faɗa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Ɗaya daga cikin ƙarerayin da su wato kafirai na jahiliya suna yi kenan. Wa aqsamu billahi jahda aymani, sun yi rantse bisa wato rantsuwa babba a wurinsu. La in ja'ahum nazirun, da wani annabi ya zo musu, la yakununa ahda min ihda al, za su kasance sun fi ɗayan al'ummu da suka riga su, kamar Nasara ko kuma Yahudu, za su fi su ibada ko kuma za su fi su biyayya. Falamma ja'ahum nazirun, da yayin da wani manzo ya zo musu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma zada illa nufura, bai ƙara musu ba sai dai tsananin wato gudu da nisa da kafirci. Wato ƙi.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ.
Ba abin da ya saura musu sai dai nuna girman kai a ƙasa da kuma shirya makirce-makirce munana a ƙasa.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
To mummunan aiki wato makirci kenan baya kama sai masu yinsa, wato duk makirci zai koma kan waɗanda suka shirya shi.
فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟
Shin suna jiran wani abu ne daga wurin Allah ban da sunna na waɗanda suka gabata, cewa a saukar musu da azaba ƙarshen ƙin biyayya da suka yi?
فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba ka samun canji ga sunnar Allah wadda ta riga.
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Ba ka samu wato ga sunnar, wato ƙauracewa ga sunnar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ta riga, ba za a ƙauratar da ita, abin da ya faru zai faru.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Shin ba su yi yawo cikin duniya ba? Ai sun yawo, sun yi zirga-zirga, su je Yaman, su je Sham, sun ga dai abin da Allah Ubangiji ya sanya zama aƙibar waɗanda suka riga su kafir, wato waɗanda sun kafirta can gabanin su, an halakar da su, ga qaumu Lut, ga Ad, ga Samud da sauransu, duk sun sani.
وكانوا أشد منهم قوة.
Kuma sun fi su wato ƙarfi, sun fi su iko, sun fi su arziki da ƙasaita, ba su kai su ƙasaita ba, amma duk da haka da azaba ta zo ta tafi da su.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض.
Ba abin da zai gagari Allah Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin sammai da ƙasa in ya so yinsa, saboda haka azabarsu ba za ta gagari Allah Ubangiji ba.
إنه كان عليما قديرا.
Lalle Allah Ubangiji ya kasance shi masani ne kuma mai iko akan dukkan komai.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah Ubangiji yana kama mutane da abin da suka aikata ko sun yi tunaninsa, wato da za a kama mutum da laifin shi ne, ma taraka ala zahriha min dabba, da bai bar wani mai motsi a bisa, wato a bisa bayan ƙasa ba, a cikin ƙasa. In dai da Allah zai kama mu da laifuffuka mutum, ba mai kubucewa.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Amma zai jinkirta su jinkiri yadda za su gane haka ne daga baya, za su gane lalle laifukansu da abin da suka yi aka tara ma kowa nasa, aka gitta masa gabansa ya gani, zai san lalle inda Allah zai kama mu da laifukan da muke yi kam da ba wanda ya tsira, ko kuma ba wanda zai tsira. Kamar yadda dai Annabi ya faɗa, Sayyidina Abdullah bin Umar shine ruwaito cewa mutum idan Allah yana so ya bayyana ni'imarsa kan wani bawansa, sai ya sa shi cikin wani hijabi, shamaki tsakanin shi da mutane, sai ya ce masa, "Bawa na, gashi abubuwan da ka aikata a duniya, bari nuna maka su. An haife ka lokaci kaza, kana jariri, ga abubuwan da ka ana maka, ga abin da duk ya gani, abin da bai taba gani ba a rayuwarsa a nuna masa har ya balaga, ya zama wato ya balaga, sai a nuna masa kuma ayyukan da ya aikata bayan balaga. Gashi fa, ya mutumin zai rasa ma abin da zai saboda kunya. Allah ce masa, "Ko wannan ba kai ne ka yi shi?" Ubangiji, ni ne na yi. Haka, haka, haka dai har abubuwan da ya yi na ƙarshe, har wato ranar da zai mutu. In ya mutu kuma sai nuna masa, ce masa, "Wannan abubuwan da na nuna maka, akwai abin da kana kokonto cewa kana shakka ba kai ne ka yi ba?" Ce, "Ubangiji, don ni ne na yi." Ya ce, "To ka gani, a duniya na suturce ka, na ɓoye wannan daga mutane, ban nuna ma kowa ba, suna ganin ka sumul, baka da laifi. To yau ma zan suturce maka, zan gafarta maka, ka gode mini akan wannan ni'ima." To ka gani, idan Allah ya ɗaga hijabi tsakaninmu da abin da muke aikatawa, shin da kwai wanda zai ce na tsira? Babu, babu, sai dai rahamarsa da ni'imarsa, wato shi ne dai na taimakon mu.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Sai dai na jinkirta musu har zuwa lokacin da aka ayyana.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Idan lokacin tahiyarsu ya yi kuwa, Allah Ubangiji sai ya tafiyar da su duka, kuma shi ya fi kowa sanin abin da ya dace da kowane bawa a cikin bayinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. صدق الله العظيم.
To, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo mu ga wannan sura, Suratu Yasin. Yasin, wato Allah Ubangiji ya sanya ta ita ce zuciyar Alƙur'ani. Tana da falaloli da yawa, ana ce mata al-mu'imma, ana ce mata addafi'a, ana ce mata alqadiya. Al-mu'imma wadda ta gama wanda ya karanta ta da ni'imomin duniya da lahira. Dafi'a kuwa ita ce mai tare sharri daga wanda ya karanta ta, sharri na duniya da na lahira. Sannan kuma ita ce alqadiya, wato ita ce wanda ya karanta ta Allah sai ya biya masa bukatun shi na duniya da na lahira. Ita Yasin sura ce wadda Allah Ubangiji ya keɓe ta da abubuwa da dama. Wato duk wanda ya karanta ta halin kasancewarsa a cikin tsoro sai Allah ya amintar da shi. Wanda ya karanta ta ba shi da abinci sai Allah ya ba shi abinci. Wanda kuma yana cikin kishi, wato idan gari sun rasa ruwa sun karanta Yasin, Allah zai shayar da su. Ta wato mai tsiraici ya karanta ta Allah zai rufe shi, zai ba shi tufafi. Ko mutum yana cikin gidan yari ya karanta Yasin, Allah zai sauwaƙe masa. Wanda ba shi da mace ya karanta Yasin yana neman Allah ya arzuta shi da mace na alheri mumina wanda za ta rufe asirin shi, Allah zai ba shi. Matafiyin ya karanta Yasin, Allah zai dawo da shi gida lafiya. Haka kuma wanda ya batar da wani abu, wanda aka sace masa wani abu, in ya roƙi Allah to Allah ko ya dawo masa da abin da aka sata ko kuma ya maye mishi gurbinsa da abin da ya fi shi. Ita Yasin duk lokacin da ka karanta ta, in ji malamai fa sun ce Allah Ubangiji zai saukar mata, wato zai saukar akan kowane harafi daga cikinta mala'iku 10. Wa'annan mala'iku 10 da suka sauka ba abin da suke yi sai wato su yi salati, wato sai su yi maka addu'a, su nemo maka a wurin Allah gafara. Haka nan kuma suna halartar jana'izar mutum musamman ma in an karanta masa shi, an karanta ta lokacin da zai, wato lokacin mutuwa. Saboda haka yawancin malamai ba sa rabuwa da karanta, ko da shike mu a mazhabar Malik, Malik shi baya so wato mutum ya dogara akan aikin kanshi ko kuma akan ladoji ko kuma akan dai wani masu amfani da zai samu ya bar bauta Allah. Shi yasa yana gani akwai karhanci kaza. To amma dai ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku karanta Yasin a wajen wato abin nan matattunku duk lokacin da Wato wani ka gani wani naka zai mutu, ka karanta Yasin a kansa. To waɗannan mala'iku da aka ambata duk za su tsaya a gaban wannan mutum, kuma suna masa sallah, wato addu'a, suna nemo masa gafara, kuma za su halarci jana'izarsa tare da musulmi. Wannan falala ya yi yawa. Ya zo a cikin hadisi daga Anas ibn Malik, Allah yarda gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli shay'in qalban, duk wani abu yana da zuciya, wato yana da wato tushe. Wa qalbul qur'an Yasin, zuciyar alqur'ani kuwa ita ce suratu Yasin. Wa man qara'aha kataba Allahu lahu bi qira'atiha qira'at alqur'ani 10 marrat. In ka karanta ta ɗaya, za a baka ladar karatu na Qur'ani 10. Sannan kuma Ata bin Abi Rabah ya rawaito an Sayyidina Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har wa yau ya ce kowane abu yana da zuciya, zuciyan alqur'ani kuwa Yasin ita ce zuciyar alqur'ani, saboda kada ka rabu da ita. Al-Hasan al-Basri ya ce na ji Abu Hurairah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce man qara Yasin fi lailatin asbaha maghfuran lahu, duk wanda ya karanta Yasin a wani dare to zai wayi gari Allah ya riga gafarta masa. Wa man qara Hamim allati yuzkar fiha ad-dukhan, suratu ad-dukhan, fi lailati al-jum'ati asbaha maghfuran lahu, Allah Ubangiji zai gafarta masa. Hadisai guda biyu ɗin nan ingantattu ne, wato sanadin su ingantacce ne. Alhassan an Jundub bin Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har wa yau ya ce man qara'a Yasin fi lailatin ibtigha'a wajhi Allah ghufira lahu, mutumin da ya karanta Yasin saboda Allah, Allah zai gafarta masa. Haka dai ya zo cikin wurin Ma'aqil bin Yasar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-baqaratu sanamul qur'ani, wato abin nan ita al-baqara ita ce tozo na al-qur'ani, wa zirwata da kuma tsakiyarsa. Nazala ma'a kulli ayati minha 80 malakan, ya sauka tare da kowace aya a cikin ta mala'iku 80. Wastukhrijat Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ayatul kursi ko an ciro ta daga cikin wato daga ƙarƙashin al'arshu aka sa ta a cikin suratul baqara. Wato wa Yasin kuwa qalbul qur'ani, ita ce zuciyar alqur'ani. La yaqra'uha rajulun yuridu Allah wa dar al-akhirata illa ghufira lahu waqra'uha ala mautakum. Duk mutum da ya karanta ta yana wato yana neman fuskar wato saboda Allah, to Allah zai gafarta mishi, kuma ku karanta ta akan matattunku. Maqil ibn Yasar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku karanta Yasin a bisa matattunku, wato waɗanda wato marasa lafiya naku so karanta irin wannan. Saboda haka wato a taƙaice dai wani malami ya ce khasa'is na wannan sura na Yasin shine dai in ka karanta ta kan komai Allah zai sauwaƙe maka shi, duk abin da baka mallaka ba Allah zai baka ka mallaka shi, kuma albarka da rahama da sauƙi duk suna sauka a kan mutum kafin ran shi ya fita, in dai an karanta ko ya karanta Yasin lokacin da ran shi zai fita. Al-Bazzar radiyallahu an Al-Bazzar ya rawaito a cikin ya ce حدث سلمة بن شبيب حدثنا إبراهيم بن الحكم بن أبان عن أبيه أبان عن عكرمة عن ابن عباس ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lawadittu anna fi qalbi kulli insani min ummati, ina fa'in wato ina ma da za ta kasance ta Yasin ta an haddace ta a zuciyar wato an saka ta a zuciyar kowane ɗaya daga cikin al'ummata. Ubangiji maɗaukakin sarki bismillahir rahmanir rahim yana cewa Yasin wal qur'anil hakim, rantsuwa da Yasin. Yasin Allahu a'lam bi muradi bi zalik, ko da shi Yasin yana daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Taha. Wal qur'anil hakim, rantsuwa da alqur'ani mai hikma. Innaka laminal mursalin, kai ya Muhammadu kana daga cikin manzanni da Allah ya aiko duniya. Ala sirati mustaqim, ka kasance bisa tafarki madaidaici. Tanzilul azizir rahim, wannan wato alqur'ani mai hikima wanda shi tafarki ne madaidaici ɗin nan abun saukarwa ne daga Allah mabuwayi mai rahama.
An aiko ka da shi ne litunzira qauman ma unzira aba'um, don ka gargaɗi ga mutanen da ba a yi wa iyayensu da kakanninsu gargaɗi ba tsakanin Annabi Isa alaihi salam zuwa lokacin ka fiye da shekaru kusan 600. Fahum ghafilun, su waɗannan gafalallu ne, ba san abin da suke ciki ba, saboda haka an ce musu jahilai, su ne ahlul jahiliyati. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, hukuncin Allah ya riga ya tabbata akan mafiya yawa daga cikinsu cewa la yu'minu, ba za su yi imani ba har abada. Wato Allah ya hana musu imani saboda tsananin sharrin da suka aikata wa kansu, saboda zaluncin da suka yi wa kansu. Inna ja'alna.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
Wato yadda aka hana musu imani din, kamar mutumin da Allah Ubangiji ya sanya igiyoyi na ƙarfe ko kuma surke a wuyansa. Mu ne mun saukar da waɗannan aghlal, wato igiyoyin ƙarfe a wuyoyinsu.
فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Ga sunan dai an haɗa wato kirajensu da kawunansu da kirajensu an ɗaɗɗaure su, fa muqmahun, suna cikin wato abin nan, suna nan suna kallon sama, ba sa iya saukar da kai. Wato Allah ya ɗaure su haka bisa bayan su, ba za su iya su sunkuya su ga abin da yake gaban su ba.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا.
Allah Ubangiji yana ce a gabansu mun sa shamaki, mun sa garu, bayan su ma garu, an hana musu walawa da harka da yi gaba ko baya, inda suke kai suke ɗin nan mun bar su akan haka, wato kan kafirci, rashin imani.
فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Kuma mun makantar da su, saboda haka ba sa gani, wato mun rufe idanunsu, ba za su gani ba.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Daidai yake in ka yi musu gargaɗi ko baka yi ba, su ba za su yi imani ba. Allah ya riga ya hana su imani.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Kai dai aikinka shine ka gargaɗi mutumin da ya bi abin da aka sauko maka, wata bi ambato, ya bi Alƙur'ani, ko kuma Allah ya kaddara cewa zai bi Alƙur'ani, waɗannan wato ka yi musu gargaɗi.
فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Waɗanda da dama Allah ya rubuta su za su yi imani kuma suna jin tsoron Allah tun ma ba su sadu da shi ba ɗin nan, su waɗannan ne za ka yi musu bayani. Fa bashiru maghfiratin wa ajrin karim, mutum mai irin haka ɗin nan ka yi mishi bushara da shiga aljanna da kuma lada mai ɗimbin yawa, gobe a lahira za a bashi.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم.
Allah Ubangiji yana ce inna nahnu mu ne muna raya matattu in lokacin wato tashin su yayi. Wa naktubu ma qaddamu, mu ne muna rubuta duk abin da wato suka gabatar na aikace aikace na ayyukansu. Wa atharahum, da kuma duk alamu da abubuwan da suka bari a bayansu, abin da suka mallaka da abin da suka aikata. Wa kullu shay'in wa kullu shay'in
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Kuma duk abin da zai shafe su, Allah Ubangiji ya ce mun tara shi a cikin wani littafi babba, shine Ummul Kitab da Lauhul Mahfuz da kuma Alwahul Mahwi wal Isbat.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Ka buga musu misalin waɗanda wato Allah ya aiko su a zamanin an bayan Annabi Isa alaihi salam, wanda suka zo garin nan Antakiya, sun zo su Shamun da wanda suke tare da shi abokansa. Akwai a cikinsu akwai abin nan wani mai suna Bulus da kuma mai suna Yohanna. To bismillah.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما.
Ka tunatar musu lokacin da muka aiko musu da biyu a cikinsu suka ƙaryata su.
فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Sun karyata biyun, suka ce musu ƙarya kuke, ba wanda aiko ku gare mu. Faqalu inna ilaykum mursalun, sai muka ƙarfafa gwiwansu da wanda ya zo bayan su, sai shi na uku ɗin nan. Faqalu inna ilaykum mursalun, sun ce mu wato abun aikowa ne daga Allah zuwa gare ku, tunda Allah Ubangiji ya sanya su su ne khalifofin Sayyidina Isa alaihi salam.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا.
To ta yaya za a aika ku zuwa gare mu? Ku ga kunan mutane da irin mu.
وما أنزل الرحمن من شيء.
Allah bai saukar da komai ba.
إن أنتم إلا تكذبون.
Ƙarya kuke yi, ba wanda ya aiko ku gare mu, ku ne kun tashi kun zo.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu, sai suka ce musu rabbuna ya'lam, Ubangijinmu ya sani, inna wallahi ilaikum lamursalun, mu wallahi abun aikowa ne zuwa gare ku, wato an aiko mu ne zuwa gare ku.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ba wani abu da ya wajaba kanmu sai dai mu isar muku wato wannan sako tare da cikakken bayani cewa mu mun zo muku da addini da tauhidi da imani wurin Allah, ku yarda ko kar ku yarda.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا.
To kissar tana da tsayi, tsawo, amma dai ƙarshe shi sarkin da aka aiko wato Antioch nan ya tuba, ya musulunta, kuma ya shiga cikin addinin Annabi Isa alaihi salam. Kuma an samu nasara ƙwarai da zuwan waɗannan mutane zuwa garin Antakiya. A ƙalu inna tatayyarna bikum, kafin dai a kai ga matsayin cewa su tuba ɗin nan, sun ce mu fa wato mu tatayyarna, sun ce mu dai mun canfa ku, mun ga ku ɗin nan zuwan ku ba alheri na gare mu ba. Tun da kuka zo ba mu hankalin bai kwanta ba, muna gani abubuwa iri-iri suna faruwa. La in lam tantahu lanarjumannakum, idan ba ku daina faɗin abin da kuke faɗan cewa ku manzanni ne na Allah ba, da narjumannakum, za mu jejjefe ku da duwatsu har ku mutu.
وليمسنكم منا عذاب أليم.
Kuma azaba mai tsanani za ta taɓa ku daga gare mu.
قالوا طائركم معكم.
Sun ce camfin ku a jikinku yake, wato ku ne dai ba ku da sa'ada, sharrin ku yana tare da ku, ni ba mu ba mu da shi. In zukirtum, don an ai muku, wato don an yi muku gargaɗi shine mu zama abin nan, abin da za ku canfa a.
بل أنتم قوم مسرفون.
Hakika ku mutane ne kun kasance kafirai, musrifai, maɓannata.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
Sai wani mutum a bisa littattafan wato musulmi wa a cikin tafsirin shi Habiban Najjar. To amma dai waɗannan abubuwa to akwai a tarihi ya yi abun nan, akwai littafi ana ce masa Izharul Haq, ko ana iya samun sa a duba bayanai irin waɗannan abubuwa. Shi ya kawo duk abin da ya zo cikin Old Testament ɗin da kuma wannan Gospel ɗin, duk ya kawo bayanai. Saboda haka a duba za a samu bayani waɗannan abubuwa. Amma ka san malamai na musulmi ba su damu da abu, don sun san an hautsanar da waɗannan abubuwa, ba su damu da su ba. Shine sai wani ya zo daga cikin gari, wani mutum ne mumini, wa ja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, wani mutum daga cikin can bayan gari ya zo yana guje, yana ce ya qaumi tabi'ul mursalin, ya ku jama'a na, ina muku gargaɗi, ina ga muku ku ji ni, ku bi waɗannan manzanni da suka zo muku daga Allah.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Ku bi duk waɗanda ba sa, wato ku bi waɗannan da ba sa tambayar ku wani lada ko ne me za ku yi musu, sun nemi wani abokan ku ne na duniyar ku, ba su nemi duniyar ku ba. Saboda haka ku bi su, su waɗannan kan ba su karɓi wani abokan ku ba, kuma shiryayyu ne kan abin da suka zo da shi, su ma suna aikata shi, to ku bi su.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Wa ma li la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Wa ma li la a'budu allazi, me zai hana ni in bi, wato kamar sun tambaye shi, kai yanzu kana bin waɗannan ne?
Wa ma sai ya ce musu, ma liya la a'budu allazi fatarani, me yasa ba zan bauta wanda ya halicce ni? Fatara shine khalaqa. Wa ilayhi turja'un, kuma gare shi za ku koma ku kanku.
أتخذ من دونه آلهة.
Shin zan riƙi wasu gumaka maimakonsa?
إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Wayannan gumaka idan Allah ya nufo ni da wata cuta ba za su wadatar min ko da komai ba, wato ba su da ceton da za su iya yi mini, ba za su iya kuma su kuɓutar da ni daga abin da Allah ya nufo ni da shi na sharri ba. Yaya zan bauta musu bar Allah wanda yana da, wato Allah mai ikon yin waɗannan abubuwa duka?
إني إذا لفي ضلال مبين.
Da na yi haka da na zama ina cikin bata babba bayananna.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
To ni fa na yi imani da Allah Ubangiji, Ubangijinku, mahaliccinku, mamallakinku. Na yi imani da shi, ku ji ni sarai.
قيل ادخل الجنة.
Sai Allah ya saka mishi ya ce masa udkhul janna, ka shiga aljanna.
قال يا ليت قومي يعلمون.
To sai suka kashe shi. Da suka kashe shi a lokacin Allah Ubangiji sai ya sa shi aljanna, ya ga ni'imomin da yake ciki, sai ya ce ina ma da mutane na za su san abin da nake ciki na ni'ima, za su san abin da Allah ya gafarta min, wato bima ghafara li rabbi, za su san alherin da na samu da gafarar da na samu daga Ubangiji na, wa ja'alani minal mukramin, kuma ya sanya ni cikin waɗanda ya karramar, waɗanda ya ba su lambobin girma, ya ba su ɗaukaka, ya sa su cikin aljanna, ya mallakar musu duk abin da ba su mallaka ba. Wato na zama ɗan aljanna, ina ma da za su sani da sun tuba hannun waɗannan mutane.
وما
To Allah ya taimaka. Na bismillah. Tambayoyi ko?
Tambaya, dan uwa na tambayan hukuncin aske gemu a musulunci. Wasu suna cewa akwai azaba akan wanda duk ya yi.
To azaba kam duk mutum ya yi aikata sabo kam ai azaba, sai dai ba mu san imanin azaban ba. Ba za mu sani mu ce za a yi masa kaza, za a yi masa, sai dai mu ce Allah ya hana.
Na'am.
Wato askin gemu barin sunna ne, bari wato raya gemu ko kuma barinta sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda yana cewa ahfu shawariba wa afu liha, wato gashin baki ku aske shi ko ba ku aske, ku rage shi sosai har kamar kun aske shi, amma wannan gemu ku barta, wato ku yafe wa wayannan gemu ku bar su. Amma in za ku kuna da batun aski na abin nan, abin da akwai za ku yi a fuska, to wayannan gashin baki.
Akwai tambayan da
To saboda haka wato shi za a azabta din.
Na'am.
To wannan dai azaban a wurin Allah ne, ba mu za mu faɗa ba.
Na'am.
Amma dai an ce mana mu bar gemu.
Na'am. Kwanakin baya an ansa tambaya akan amfani da inhaler a lokacin mai azumi. To shi mai tambaya na ƙara tambayan cewa akwai masu chronic asthma, dole suna yawo da inhaler ɗin nan, wani lokaci ya attacking dole su fesa. To wannan za su ringa yin kafara ne ko?
To sai dai za su ci gaba da cin yin kafara lokacin da suka ci, suka yi inhaler ɗin nan.
Na'am.
To ba wai duk lokacin da suka yi ba dai, za su yi kafara duk lokacin da sun karya da magriba sai su yi sadaka.
Na'am.
To shi ne dai abin da za mu iya gaya masa.
Na'am.
Domin wa'annan inhaler zamanin manzo Allah babu su.
Na'am.
Mutum yakan faɗi a cikin wannan abu. Wato mun yi bincike a kansu da yawa. Akwai wani ɗan uwanmu, amini na ne, wanda wato kaɗan ne a ga irinsa wajen mazatuka da shaja'a, Sheikh Salih Nur. Ni na samu mura mai tsananin gaske, to sai na manta ma muran ya kama ni kafin a yi azumi. Ran da aka yi azumi na farko sai na ɗauka inhaler ɗin wannan da ake ja na Yawa na hanci, sai na ja.
hanci.
Ya ce mini to kafara. Na ce masa, ah, ya za a yi mini abin nan, za ka yi, baka gani mutane? Ya ce mini, a ni naka nike magana. To na ce masa, a Ya ce ka manta da azumi? Ya ce wallahi na manta. Na manta da azumi ne. To daga nan wannan rana na yi sadaka kuma na biya ma wannan ranar, kuma na yi sadaka da fi sabilillahi saboda in kubuce daga wannan abin nan. Saboda haka ba a ja abu a hanci, domin hanci yana daga cikin hanyoyin da suna kai abin nan, babu kafara ciki kam, amma yana kai abin nan, yana kai abin da aka ja ɗin can ciki.
Zuwa can. Na'am.
Makogwaro ya wuce gaba.
Na'am. Wani yana tambayan cewa shi Annabi Lutu wannan sunansa ne ko dai yana da wani suna Lut ɗin nan?
Lut ɗin sunan shi ne, babu wani abu a ciki ai.
Na'am.
Sunan shi ne. Bismillah, wata rana zan tuna duba gaya maka.
Na'am.
Aha, bismillah.
To Allah ta tambaya akan niyan azumi. Wasu suna cewa kowane rana, kowane dare sai mutum ya yi niyya, ko dai in an yi
A in ka yi niyan farko, daren farko ka yi niyyar azumin kwana 30 ko 29 ya wadatar.
Na'am.
Ba sai ka jaddada kowane rana ba, sai dai za ka yi tafiya. In kana tafiya, saboda kana tafiya ka yi azumi, to kana wajibi ne ka jaddada azumin, wato niyyar kowace dare, saboda kana da 'yancin ka bar azumi, saboda ba kana tafiya, kai matafi ne. In kuma wani rashin lafiya ne ya same ka kuma ka ƙi ka bar azumi, kana azumi cikin rashin lafiya, to shi ma kowane dare sai ka kwana da niyya, saboda kana da 'yancin ka bar azumi, tunda Allah ya maka izini in baka da lafiya ka bari. Saboda haka in dai kai lami lafiyar ka, ka ɗauki azumi ran farko ɗin nan, ka yi niyyar azumin kwana 30 ko 29, ya wadatar ga dukkan wata.
Masha Allah. Sai mai tambaya kan ƙasaru. Mutum ya yi niyan ya zauna, zai iya yin ƙasaru ko kwana 3 tukunna, bayan kwana 3 ya ci gaba, ko tunda yana da niyan zama ba zai ƙasaru ba?
To yana da zama har yaushe?
Ya yi niyan iƙama ya zama.
A to ai babu kuma ƙasaru. Ƙasaru dai na tafiya ne.
Na'am.
In ka zo da niyyar za ka tafi, baka san lokacin za ka bar wurin ba, kana yin ƙasaru har lokacin da Allah ya fore maka ka tafi. In kuma kana zaune ne, ka san dama za ka yi kwanaki fiye da 4, to ka ci gaba da wato azumi, ƙasaru har kwana 4 da darare da yini. In sun yi 4 sun cika, sun yi daidai, wato sallah 20 ɗin ka samu duka, to ban da ranar da ka zo da shi da ranar da za ka bar ƙasar, to kana iya wato za ka ci gaba da yin abin nan, za ka yi kwana 4, sannan bayan haka za ka cika sallah, ka ci gaba da sallah kamar mutanen gari.
To tambaya na ƙarshe akan hukuncin wai zawajul misyar, auren da mace take da ba ta da haƙƙi ake cewa, ko ba ta da haƙƙin kwana.
A'a, ai babu. Shi akwai zawajul misyar, akwai zawajul misfar, duka waɗannan sabon da kuma akwai zawajul alboyfriend. Da wannan duk sababbi ne, wasu sabo ne suka kawo su, babu su a cikin sha'anin addini. To amma shi jawazul misyar, mace ne tana zaune a gidan babanta, tana so ka aure ta, ba za ka tafi da ita gidanka ba, amma kana dinga ziyarar su inda suke ciki. Shi yasa ana ce misfar da misyar. Kana zuwa ka zauna da ita, ka kwana da ita, ka tafi abunka. Wannan ba ta da haƙƙi a kanka na cewa ka yi ka ciyar da ita menene, don ita wadatacciya ne kuma tana neman miji ne, kuma ba ta iya ta ƙaura daga gidan babanta ta je wurinka. Wannan duk a ƙasashen da Allah ya ni'imtar musu ni'imomi iri-iri sun ƙoshi, shine dai sun jawo mana wannan hukunci. Amma ta yaya mace za ta yi aure kuma ta ƙi fita daga gidan babanta? Ai ba zai yiwu ba. Wannan shine jawazul almizyar ko almisyar wanda ake yi a Khalij, a ƙasashen Gulf da Saudiya da sauransu. Na biyu, zawajul misfar, shine mutum ne ga 'yar shi za ta tafi wato karatu a ƙasashen Turai, sai ga wani kuma shi ma 'yar shi zai je, ɗan shi zai je karatu a can, a haɗa su a ɗaure musu aure saboda wannan tafiya. To wannan shine zawajul misfar. Na firen da suka faɗa kuma wannan shi Abdulmajid Zindani shine na gan shi yayi maganansa, mutumin Yaman ɗin nan. Wato shi kuma waɗanda yaran da suke zuwa ƙasashen waje suna karatu ɗin nan, suna ɗaukar wasu za su yi musu hidima kamar abinci da sauransu. To maimakon su zauna da su ka ba aure, su aure su, kuma sun tashi zuwa kuma su bar su.
Wannan shine na boy abun nan friend ɗin da aka faɗa. To waɗannan fuskoki duka su ne sababbin aure. To aure kam in ya zauna duk aure ne. Sai dai niyya ita ce za ta canza mutum. Idan ya ƙudure a ran shi cewa lokaci kaza zai barta, amma bai gaya mata ba, bai gaya wa waliyinta ba, auren ya inganta. Ba wani abu kai. Masha Allah. Amin. Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أقبل علينا بفضلك وجودك وكرمك، واحمنا واحفظنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا في الصيام، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وأدعيتنا وأذكارنا، وألهمنا الذكر والتسبيح لك يا رب العالمين في ليالينا ونهاراتنا، ووفقنا لليلة القدر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.